Za ka kai lokacin da in baka sha ba, ba za ka iya komai ba, ka zama condemn. To wannan su ne babban haɗarin shan ƙwayoyi masu ƙara ƙarfin maza ga maza. Dole sai kun ba su za ku zauna lafiya. To menene za ku haɗa domin samun ruwan mani?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe. Akwai matsala ɗaya da musamman maza suke kokawa a kanta, kuma fa'ida ce wadda mun faɗe ta da daɗewa, amma kuma za mu ƙara maimaita ta domin a ya zamanto an ƙaru da fa'idar, kuma baƙi da muka yi sun ƙaru da fa'idar, sannan kuma masu tambaya su ma kuma su ƙara fa'idanta. Matsala ce ta ƙarancin mani, ƙarancin mani ga maza, wanda haka barazana ne abin da ya shafi lafiyarsu da kuma abin da ya shafi zamantakewarsu da iyalinsu. To menene za a haɗa domin a yi amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 4 na yamma zuwa daga ƙarfe 11 na yamma, afwan, zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Waɗanda suke buƙatar maganin da muka haɗa su kuma za su yi mana text message, mu za mu ce su kira. Wannan matsala ta low sperm count, wato ƙarancin mani, akwai ababen da suke assasa sa, musamman abin da ya shafi infection yakan kawo shi. Sannan shan ƙwaya ta ƙara kuzari, ƙwayoyi da ake sha na ƙara kuzari yana ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba ma maza wannan babban illa, wanda wannan ƙwayoyin mun sha gaya muku ba ƙaramin wato bala'i ba ce ga ɗa namiji. Wannan ƙwaya da kuke sha wai ta ƙara muku ƙarfi, matakai biyu ne zuwa uku. Na ɗaya dai, mataki na farko shine za ta riƙa ƙone maka sperm ɗinka, wato maninka za ta riƙa ƙone shi har a kai ga ka zo kana da matsalar low sperm count. Na biyu, za ta kai ga cewa kana shan shi domin ka samu kuzarin saduwa da iyali, kana shan shi kuma kana ƙara samun lalacewa. Duk lokacin da ka sha, lalacewa za ka ƙara yi, ƙarfin ka raguwa yake. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku, za ka kai lokacin da in baka sha ba, ba za ka iya komai ba, ka zama condemn. To wannan su ne babban haɗarin shan ƙwayoyi masu ƙara ƙarfin maza ga maza. Dole sai kun ba su za ku zauna lafiya. To menene za ku haɗa domin samun ruwan mani? Abubuwa ne ga su kamar haka. Za a samu dabino, dabino masu kyau, sai a cire ƙwallayen ciki, sai a samu mazubi, wani abin da za a zuba kenan, sai a zuba wannan dabinon, sai a zuba mishi ruwa, sai a samu abin rufewa a rufe, sai ya kwana ya wuni, sai a tace ruwan. So bacin ya ɗan tace ruwan, sai a daddaka wannan dabino, a daddaka shi ko a blending ɗin shi, a blending ɗin shi, ana iya sa ruwa kaɗan, sai a blending, a blending.
So bacin an yi blending ɗin shi, sai a samu zuma daidai gwargwado, sai a zuba a ciki, a juya a yamutsa. Bacin an samu zuba an zuba, za a juya shi gwargwadon dabinan, ya danganta, guda 50 ne, guda 20 ne, guda 10 ne, ya danganta ga yanayin yawan dabinan da ka zuba. To shine zai baka adadin zumar da za ka zuba. Wannan haɗin guda biyu su za ka yi tak. Sai ka samu mazubi. Bacin an yi blending ɗin dabinan, ruwan kaɗan za a sa yadda ba zai yi kauri ba, ba zai yi tsululu ba, ko ba zai kauri kitin ba. Haka ɗan dama-dama kamar kaurin zuman ne, haka za a bar dabinan shi ma an blending ɗin shi kamar kaurin zuma. Sai a samu zuma a zuba, sai a yamutsa. Sai ka samu kwalba ko wata roba mai kyau ka zuba. Ya za a sha shi? Cokali 4, cokali babba na cin abinci 4 kafin a karya da safe. Sannan da yamma bayan an ci abinci za a sha cokali 4. Za a yi haka tsawon na sati 2, kwana 14. Za a ga ikon Allah. Ka gwada, in ka jaraba ka ga yayi, ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.